Nijar ta zama mamba a kwamitin gudanarwa na Hukumar Kula da Makamashin Nukiliya ta Duniya, IAEA, matakin da ake ganin wata babbar nasara ce ta diplomasiya ga ƙasar da ke samar da sinadarin uranium. Matsayin ya biyo bayan zaɓen da aka gudanar a ranar Juma'a 19 ga watan Satumba a ƙarshen taron hukumar IAEA karo na 69 a Vienna. Kamar yadda kafar watsa labarai ta Actu Niger ta ambato hukumomin ƙasar suna bayyanawa a ranar Talata. Nijar za ta riƙe wannan matsayi ne tsawon shekaru 2, wato daga shekarar 2025 zuwa 2027. Kwamitin mai mambobi 35 na ɗaya daga cikin manyan kwamitoci da suke yanke hukunci da sa ido kan batun nukiliya, tare da amincewa da kasafin kuɗi da tsara manufofin duniya kan makamashin nukiliya. Kazalika, yanzu Nijar za ta bi sahun ƙasashe 34 da suka hada da Togo da Portugal da kuma Saudiya wajen jagorantar shawarwari kan batutuwan da suka shafi takaita yaduwar gurɓatacciyar iska da samar da tsaro da kuma sarrafa shara. Tawagar Nijar ƙarƙashin jagorancin ministan muhalli na ƙasar, Kanar Mai Zama Abdullahi, ta samu nasarar gabatar da cancantar kasancewar ƙasar a cikin kwamitin, inda ta jaddada matsayinta na wadda ke samar da sinadarin uranium na tsawon lokaci da kuma burinta na yin tasiri a manufofin nukiliyar duniya. Hakan na faruwa ne watanni da dama bayan Darakta Janar na hukumar IAEA, Rafael Mariano Grossi, ya kai ziyara jamhuriyar Nijar, inda ya gana da Prime Minister Ali Lamine Zeine da wasu manyan jami'an gwamnati game da haɗa gwiwa tsakanin ƙasar da hukumar kan amfani da fasahar nukiliya. Jami'ai a Yamai sun yaba bisa amincewar da aka yi da ƙasarsu a harkokin diflomasiyyar uranium na duniya. A matsayinta na mamba a hukumar IAEA tun daga shekarar 1969, a yanzu Nijar ta samu matsayi daga wadda ke fitar da sinadarin uranium zuwa ga wacce za ta ba da gudunmawa wajen tsara makomar makamashin nukiliyar duniya. Kuma da wannan matsayi, ƙasar za ta samu damar amfani da ƙwarewarta da kuma damarmakin ƙulla ƙawance mai mahimmanci ga ƙasashen duniya, yayin da kuma a ɓangare guda take bunƙasa shirinta na makamashin nukiliya. Haka kuma, samun wannan matsayi zai jaddada yunƙurin Nijar na taka rawar gani sosai a sauyin samar da makamashi a duniya, inda ta sanya kanta ba kawai a matsayin mai samar da albarkatun ƙasa ba, har ma a matsayin babbar mai taka rawa a tsarin dokokin sarrafa makamashin nukiliya na duniya. Idan ba a manta ba, a wannan mako ne Nijar da Mali da kuma Burkina Faso suka sanar da ficewa daga kotun hukunta manyan laifuka ta ICC, kamar yadda ƙasashen suka bayyana a wata sanarwa ta haɗin gwiwa.